To Annabi sallam ya ce to ya hana kada mutum ya yi nafila gab lokacin da rana ke fitowa, kuma kada ya yi nafila gab lokacin da rana ke ɓoyewa, saboda Iblis yana sa ƙahon shi a gwajen. Sa'an nan kuma a dokar musulunci Annabi sallam ya hana ba a yin nafila bayan sallar la'asar. In ka tambaya ka ce me yasa, manzon Allah ne ya hana ba a yin nafila bayan sallar la'asar, amma kafin a yi sallar la'asar za a yi nafila, kun gane ko? Amma bayan sallar la'asar ba a yin nafila. Sai kuma malamai suka ce ba a karanta suratul Tauba, ba a cewa bismillahir rahmanir rahim bara'atu ka fara shi, ba a so, saboda manzon Allah shi ya hana. Amma in kai bara'atu minallahi wa rasuli, aya na gaba in zaka in kace bismillah, suka ce babu laifi. Ina fata an gane. To da waɗansu hukunce hukunce wanda shari'a ake hanawa, wannan kuma in ka shiga wajen malaman hadisi za su kwakalo su baka dalili da hujjoji masu yawa. A taƙaice, Allah madaukakin sarki ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.